Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To sai dai mu ce alhamdulillah, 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 nasara ga Iran, nasara ga Iran. Game da waɗannan hare-haren da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suka kawo ma ƙasar Iran. To ƙasar Iran ta mayar da martani cikin ƙasar Isra'ila. Ta tarwatsa abubuwa da yawa. Sannan kuma ƙasar Iran, kamar yadda ta ɗauki alƙawarin cewa za ta rushe duk sansanonin sojojin na Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen Larabawa. To yau mun samu labarin cewa ƙasar Iran ta tarwatsa babban sansanin sojojin Amerika wanda ke cikin ƙasar Jordan. Ta tarwatse shi gaba ɗaya, babu komai a ciki. Da irin waɗannan missile da kuke gani wanda ake kira Fatah 3. Masha Allah, kai nasara ga Iran, nasara ga Iran. Musulmai, ku cika muna comment section da addu'a, saboda babu abin da za mu iya yi ma Iran yanzu in dai ba addu'a ba. Allah ya taimaka ƙasar Iran.
Très très urgence, abokaina, Iran ta yi riposte. Waɗanga missile kan Iran ne. Yanzu yanzu suna hawa bisa Tel Aviv, bisa Israel, Barhan, ƙasashen Larabawa ma duka Iran ta yi riposte zuwa gare su. Billahi lazi, yaƙin nan ina ganin wanga zuwa ba iri wanda mun ka sani ba. C'est très chaud. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum.
Shi yasa a daulolin musulunci da muke da su a duniya yanzu, ya kamata mu aje bambancin ra'ayin aƙida kaza da aƙida kaza. Duk musulmi ya jinjina wa ƙasar Iran, saboda yanzu a ƙasashen musulunci, a sani na, ita kaɗai ce ƙasar da ta yadda za ta bi wani umarni na Allah da ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Duk ƙasashen musulmi ba ƙasar da take yi wa kanta makami. To Allah ya ce kar ku yadda ku musulmi ku zauna ba ku da tanadi, ba dan ku kashe kafirai ba ne, a'a, dan ku sanya musu firgici su bar ku ku zauna lafiya ku yi addini. Dan idan suka gane ba ku da ƙarfi, addini ma ba za su bari ku yi ba. Saboda har abada idan an ce musulmi su yi tanadi, ba ana nufin su yi tanadi dan su faɗa wanda ba musulmi su kashe shi ba da haƙi ba, a'a, su ba shi tsoro ya ƙyale su su yi addini. Yau duk duniyar musulunci kafirai daular Iran kawai suke tsoro, saboda ita ce har yau ba su gane menene ƙarfinta ba. Kwanakin baya an ɗan yi wani gwaji, suka ɗan kai mata hari bayan rigimar Isra'il da Falasɗin ɗin nan. Wallahi sun yi ne don su gane menene gwargwadon ƙarfin Iran, don ba su sani ba. Duk wani intelligence report da suke da shi, akwai wani abu bayan nan wanda suna so su isa zo gare shi, ba za su isa ba sai sun fara faɗa. Amma yanzu kana tunanin idan kafiran duniya suna so su gane ƙarfin Saudiya sai sun wani kai mata hari? Ai ina ga halbadu ga kawai ake a Saudiya, amma duk abin da ya wuce wannan sai fa sun kai wa Turawan kuɗi an ba su, ba haka ba ne? Kwanan nan abin takaici, Donald Trump ya ce yana neman kuɗi, Saudiya ku zo mu yi deal na 600 billion dala. Suka ce kai, za mu maka na 1 trillion, zo ka amsa. Ƙasar musulmi. Amma an gigita hankalin al'umma yanzu, abinda kawai ake kallo Sunni, Shi'a. Da ka ce Iran ta kyauta, ai kai dan Shi'a ne. Har yaushe? Shi ko wancan baturen mai jan kunne daga Ingila ko daga America, ba ruwan shi da shi aka ko sunnaka. Ba dai ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba, kai abokin gaba ne. In ma za ka shirya, in ma za ku zauna ku yi ta faɗan cikin gida kuna rage musu aiki, ya rage ruwanku. Shi dai ku duka ne target ɗin shi. So da haka ilimoma ba shi ne ilimin addini kawai ba. Yanzu misali, kar in faye kutsawa cikin wannan misalin, wasu kuma su ɗauko abin da aka sanya mana na gubar aƙidanci su zo kuma su yi wani hukunci daban da abin da nake so a isa zuwa gare shi. Amma a daidai lokacin da ilimin yanzu da ake ba ƙarfi a Iran shine ilimin ƙere-ƙere. Kowa ya san shekara nawa Iran tana cikin takunkumi. Me yasa bata kare ba har yanzu? Kusan duk abin da za a je wata ƙasa ta ba da kuɗi Turawa su bata, suna da shi a ƙasarsu. Kuma ba Turawa suke biya su zo su musu wannan project ɗin ba, ƴaƴansu. Lokacin da America ta kai hari akan wasu manyan ƙwararrun ilimin nukiliya na Iran, su Alƙasimi ɗin nan ko da ire-irensu, ta kashe su, abinda shugabannin Iran suka fara suka ce kun mana ɓanna, mun tabbata, amma kusan waɗanda kuka kashe mana muna da duplicate ɗinsu dubbai. Da haka don kun kashe su ba abin da zai canza. Tuni abin da suke da shi sun zuba a kwakwalin 'ya'yansu. Amma da al'asfu shadid, wata ƙasa tana nan sai dai ta ɗauki ɗalibai Ta je ta koya musu ilimin aƙida, su gano ɗan wutar ɗan aljanna, ta dawo da su ƙasashensu, su kafa mumbari suna kai wani wuta, suna kai wani aljanna. Iyakar abin da suke koyowa kenan. A yi budget na miliyoyin daloli ko billions kaɗai dan aje a koya wa ɗalibi ya gane ɗan wutar ɗan aljanna, in ya dawo garin sai fara hisabi. To ba shine ake yi ba? Aƙida ta ɓaci, wani mushriki, wani arne, wani yana bautan shehunne, wani yana bautan kaburbura. Iya abin da aka koya masa ya dawo yayi a ƙasar su kenan. A daidai lokacin da yake tada hankali yana kai wasu wuta, yana kai wasu aljanna, Turawa suna can suna jira ya gama rage musu aiki su zo ɗan abin da ya rage ɗin su danne.